Kai shugaba ne a ma'aikata, eh, ka san kaza ba daidai ba ne, eh, nuna wa yaranka, kai, kar ku yi kaza, kaza ba daidai ba ne. Idan suka zo ma da wata ajanda ta zalunci, ka ce a'a, ba da ni ba. Kuma wallahi duk wanda ya zan ɗauki mataki a kansa a matsayina na shugaban gurin nan. Wallahi in kai ba kai haka ba, sai sun kifa ka a wuta da kai da su gaba ɗaya. Amma yanzu ogogi su suke shirya yadda za a yi cuta da zalunci da keta da mugunta da zamba cikin aminci wa ƙananan yara. Haka da ko ba haka ba? Har ma kaga yaro yana complain, yana cewa malam, ina gani ana shirya mugunta, ana shirya keta, ana shirya zaluntar wasu. Malam, in na shiga da ni za a yi, in na ki shiga kuma suka gano ni, to malam, abin fa sai yadda Allah ya yi da ni. Kuma akwai wanda ya kira ni jama'a, yana hankalinsa a tashe, ya ce an shirya ne za a yi wasu makirci a ma'aikatar, a kore su, an shirya sharri. Shi kaɗai ya rage ya sa hannu sharrin ya tabbata a illata waɗancan, amma shi ya ƙi sa hannu. Kuma sun ce wallahi in har bai sa hannu ba, to da shi da waɗancan da aka shirya wa duk za su yi waje da su wallahi. Ya ce malam, ya zan yi? Da Allah in kai buga waya za ka ce wata fatawa za ka bashi. Yasa wallahi da kuke gani wata furfuran, na rantse da Allah ba wai tsufa ba ne wallahi tallahi ta saka mu. Irin waɗannan matsaloli na al'umma, na rantse da Allah su suke sa mutum bai gama gajiya ba kaga ya gaji wallahi. Allah bai gama dakuwa ba mutane su daka shi, na rantse da Allah. Wata maganar ka kwana ka rasa ina zaka sa kanka akan ta wallahi. Kai ta nazari, kai ta tunani, wacce fatawa zaka ba wannan mutum. Yanzu ko jiya ko shekaran jiya wata mata ta same ni tana faɗa min cewa wani mutum ne malam yake zina da ƴaƴan da suke masa wanke-wanke a cikin gidan shi. Matarsa ta rungumi yaran, ta riƙe su hannu bibbiyu, a sallan nan ma yanzu haka ta musu ɗinki, ta wa yaran ɗinki, ta saya musu takalma, ta saya musu komai, amma mijinta na kwanciya da yaran su biyu wa da ƙanwa. Ita matar bata sani ba, ita makociyar ta sani, domin ɗaya daga cikin yaran ne ta je ta samu matar take gaya mata cewa ga abin da ke faruwa da ita. Ta ce don Allah malam, ya za a yi a gaya wa matan nan ga abin da ke faruwa a cikin gidanta? Yaran da ta runguma take taimakon su, take musu ɗinkin sallah, take musu biya musu kuɗin makaranta, take ba su abinci, take musu kaza, yanzu mijinta sun zama daduransa. Ya za a yi? Na yi shiru. To ta ina za ka bullo aka ramaka Allah? Saboda tayin bom ne, ana tsinke wannan igiyar, to shikenan duk familin zai watse. Ita ma wannan gaba kuwa, ina fata an fahimci magana. Yadda za a yi a tara abin tukunna wani aiki ne tukunna, saboda daga an yi mistake wajen faɗar yadda za a warware ta fantsama, shikenan lamari ya ɓaci. To shi yasa mutane da kake ganin su, ganin su kawai kake yi da kawuna, kowa a kansa, kowa da kai, kowa da haƙori, kowa da hanci da baki, kowa da kaza, amma baka san tsiyar da wasu suke tsulawa ba, na rantse da Allah. Wasu da kake gani ƙwallayen shegu ne a cikin al'amuransu wallahi tallahi. In suka baka wani abu sai ka rasa ya zaka yi wallahi. Wasu kamar Goburawa suke ku, wasu kuma kamar Zamfarawa ba. A ina fata an gane. To shine ya ce inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Ya Allah, mun bi manyan mu, mun bi jagororin mu akan barna. To yanzu kaga wannan oganta ne, shi yake biyan ta salary a ƙarshen wata, kuma yana neman ta. Ka gaya min da ya za a yi ta hana shi kanta in ba Allah ne ya sa mata imani ba. Ban gane ko kun gane ba. Bayan za a ninka mata salary, bayan yanzu za ta dinga samun ma abin da hatta uwar gida ba ta samu. Ban gane ko kun fahimta ba. Shine inna ata'ana sadatana wa kubara'ana din. Duk wanda yake saman ka ya saka akan sabo ka bihi, to za ku yi wannan catar bakin a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Wa kubara'ana fa adalluna sabila. Rabbana atihim dhifaini min al'azabi. Su da kansu ƙananan za su ce ya Allah, rubanya musu azaba, ninninka musu azaba, su suka jawo mana shiga nan. Wal'anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu albarka, tsinuwa mai girma ya Allah. To lahira an shiga wuta ka wata tsinuwa, ko a tsine ma ko kara tsine ma, ai kai tsinanne ne dama. Haka ne ko ba haka ba? Ka riga ka shiga cikin tsinuwar Ubangiji. To amma wannan duka yana faruwa ne saboda Allah yana tunatar da mu kafin haka ta kasance da mu. To wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadi.
Kowace rai ta tabbatar da me ta tattala wa kanta gobe kiyama. Ina fata an gane. Ta tattala wa kanta. Bari mu karasa ayar. Wattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna, lalle Allah zai baku labarin abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zamanto kamar waɗanda suka watsar da Allah. Ai maganar mu dan adam ya ce ya manta da Allah ƙarya yake wallahi. Sai dai ya watsar da Ubangiji ba tare da ya manta da shi ba. Shine nasullaha, malamai suka ce wantakali fatali da Ubangiji. Fanasiyahum, yasa a wani guri ya ce nasullaha fanasiyahum. Sun watsar da kashin Allah, sun yi wantakali da al'amarin Allah, sun jefar da addinin Allah, fanasiyahum, sai Allah ma ya jefar da su. Nasullaha fanasiyahum. Ina fata an fahimci magana. So shi ma kuma Allah ba mantawa ya da su ba, domin wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bahi da mantuwa. Amma yadda suka watsar da addinin sa, shi yasa shi ma ya watsar da su a wannan rana. Yasa wani guri ya ce al yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha.
اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah ya ce fal yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'awakumun nar. Allah ya ce yau na watsar da sha'aninku kamar yadda kuka watsar da sha'anin tattali domin wannan ranar. Ina fata an fahimta. Kama nasu liqa'a yawmikum hadha. Ina fata an fahimta. Wa ma'awakumun naru, makomar ku wuta ne inji Allah. Allah ka saba ma cikin wanda Allah zai gaya wannan magana. Wa ma lahum min nasirina, ba su da wanda zai taimake su a filin tashin alkiyama. Ina fata an fahimci magana. Don haka ɗan adam ya yi ƙoƙari kar ya manta da ya watsi da addini, ya watsi da al'amarin Allah. Shine abin da muke ta nasiha cikin kwana biyun nan. Ka shiga a buga da kai a cikin al'amarin addini ta ko ta ina ne, ka samu kai ma kiyama ta tashi ka sha a lahira. Na rantsi da Allah, wannan shine ajandar musulmin kirki wallahi. Allah ya ce wa man a'rada an zikri, akramaka Allah.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Na'am.
وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikiri, wallahi duk wanda ya wancakali da ambatona, ya wancakali da addini na, ya wancakali da kiran sunana da bauta mun yadda ya kamata, fa inna lahu ma'ishatan banka, wallahi sai na masa rayuwa mai kunci a wannan duniya. Malamai wasu suka fassara da cewa Allah zai masa kuntatacciyar rayuwa ne a cikin kabari, zai zama bahi da walwala a cikin kabari, za a yi masa wayarin din wutar jahannama har cikin kabarin shi, za a mulmule aikinsa mummuna da ya biyewa, ya zama wani mutum wanda yake mai munin fuska da munin yanayi da ɗoyi, ba wanka ba wanki, ga niki a jikinsa, ga yayi kanta mana, ga ciwuka a jikinsa, ɗiwa na fita, ruwa na fita, yana ɗoyi, yana gafi, yana hamami, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai a mulmula aikinsa ya koma haka, sai a kawo masa shi har cikin kabarin shi ya zauna da shi. Har mutumin ya tambaye ya ce kai kuma waye ne? Ya ce ana amalukal khabithu, ni ne mummunan aikin kan nan. Allah ya mulmule ni, ya ce zo in ce aka hirar azaba da bala'i har kiyama ta tashi. Shine fa inna lahu ma'ishatan banka, yana da kuntatacciyar rayuwa cikin kabari da kuma kuntatacciyar rayuwa a duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, Allah ya ce za mu tada shi kuma nan kiyama a makaho. Qala rabbi, har ma ka ja tambayi Ubangiji ran tashin kiyama ya ce ya Allah, lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira, me yasa ka tada ni makaho bayan da ina gani a duniya? Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha, sai haka nan dai wa'azi da ayoyin mu ya zo mana, ya zo maka bayani dalla dalla, amma bayani da dukkanin yaran da zaka fahimta, fa nasitaha, amma ka watsar da al'amarin kai kamar ba a gaya maka. Wa kadhalika al-yawma tunsa, dan haka ni ma yau ba ni ba kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ji yanzu ko da ubanka a lahira ya kwatari da kai, zaka ji bala'i ya same ka, balantana Allah da kansa ya ce ba ni ba kai. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya sauwaje. Da haka ya ce wala takunu kallazina nasallah, Kar ku zamanto kamar wanda suka watsar da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya watsar da su lamarin su gaba ɗaya. Malamai suka ce sai Allah ya saka musu dishewar ƙwaƙwalwa da dishewar tunani da dishewar lamari da ruguntsumewa cikin al'amura, ya zama hatta abin da zai amfana da su ma ba sa iya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ma'anan fa ansahum anfusahum. Allah ya mantar da su kawunansu, ya watsar da sha'aninsu, ya birkita kwakwalansu, ya zama hatta abin da za su yi wanda zai amfane su a duniyar ma wallahi ba sa iya yi. Ka ga mutum malam, wallahi dukkanin matsayi da ake takawa a duniya ya taka, amma saboda ya watsar da Allah, wallahi sai Allah ya jefa shi cikin kunci da bala'i. Kaga mutum ya kai matsayin famanan sakatare, ko kaga mutum ya kai matsayin wato darakta a guri kaza, ko kaga mutum ya kai babban mataki, amma saboda a lokacin da yake wannan matakin ba ruwansa da Allah da addinin Allah, ba ruwansa da al'umma, ba ruwansa da musulmi ƴan uwan shi, baya tunanin wani ya zo ko addini ya zo gurinsa neman gudunmawa ya saurare shi. Da haka har ya gaba matsayinsa ba wanda ya amfana da shi, addinin Allah, la addinin Allah, wala manzan Allah, wala masallatai ɗakunan Allah, wala al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya amfana da shi. Sai Allah ya ce ka bari za mu haɗu da kai, ai za ka yi ritaya, ai matsayin zai kare, ai haka dai ko ba haka ba adaran zai kare, matsayin zai kare, za ka yi ritaya, komai naka zai kare. Za ka gane da ka mana hidima mu kuma da mun tsaya ma a lokacin da kai kuma rauni ya same ka. Shi yasa za ka ga wani wallahi malam wanda ya riƙe addinin Allah, yawa hidima wa addini, yawa hidima wa musulunci, ya tsaya wa al'amarin Allah, wallahi za ka ga ko tsufa ne ta kama shi sai kaga tsufansa da tsafta wallahi. Kaga mutum malam shekararsa 75, 80, amma na rantse da Allah har a lokacin bai daina karya hula ba. Haka ne ko ba haka ba?